Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mun ji da bakin rai da tashin hankali irin abin da yake faruwa ga musulmi a ƙasar Sokoto, misali na wannan da aka kona mutane ba gaira ba dalili kawai a cikin mota, da irin wato kisan gilla da ake yi, da irin susucewan ƙasa da ake yi a waɗansu sassa na Katsina da Sokoto da Zamfara. To farko dai wannan abin da za mu ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma komai yana da sanadi. Sanadin wannan shine wato ainihin mutane da suka zama suna saba ma Allah. Mutane kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin littafin Kaba'ir cewa idan zinace zinace yayi yawa, in zinace zinace yayi yawa, Allah ta'ala kan sallada bala'i da kisa wanda yake wato mutane ba su san ta inda yake faruwa ba. Shi wanda aka kashe da shi mai kisan duk ba su san, shi mai kisan bai san abin da ya sa ma ake kisa ba, shi wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. To wannan shi ne ya auku. Mun san can baya waɗansu mutane wato sun kasance suna wulaƙanta Alkur'ani wajen tsafe-tsafensu don neman duniya da kuɗi da mulki. Za a ɗauki Alkur'ani a kai shi bayi, a sanya shi a bayi ko a taka. Wannan tun lokacin mu muka ce wannan yanki namu in ba a tashi tsaye ba an hana, to in Allah ta'ala ya aiko mana bala'i ba wato za ta amma kowa da kowa. Dan wannan faɗin Allah ta'ala ne, wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum hasa. In fitina ta zo ba waɗanda su suka yi zaluncin ba, al'umma gabaki ɗaya za ta game. Da wannan shine irin halin da muke ciki. Muna kuma takaici yadda hukumomi ba su sa himma wajen kauda wannan al'amarin ba. Su babban abin da ya dame su shine siyasar su, wa zai hau wani mulki, wane ne zai koma wancan jam'iyya. Abin da ya shafi mutane bai dame su ba. Ana fasadi, ana wulaƙanta mutane, ana wato ainihin abin nan ɗin mata, amma duk wannan wato babban abin da ya dame su shine yaya za su tara kuɗi su ga cewa sun ci zaɓe, wa ya fito zaɓe, musamman wato abin da ke faruwa a Zamfara. An san wannan abin bai da nisa, ana iya wato ainihin 'yan kuɗin da ake da su a tara a ba mutane iko su kare kansu. Don ba wani abu ne, ba an fi jama'a ƙarfi ba ne, ba an fi su mazakunta ba ne, a'a makami ne. Gwamnati ta hana jama'a ɗaukan makami a kan ƙa'ida cewa ita ce kawai za ta kare mutane. Wato wannan ita ce ka'ida da aka yi tun zuwan Turawa, cewa ba wanda zai ɗauki makami sai hukuma. To ita kuma hukuma ta sanya ma kanta cewa aikinta ne ta kare mutane. To kaga yanzu idan ta kasa, to kaga wato ta kasa da ɗaya daga cikin ayyukanta. To kuma kamata ya ita hukuma in za mu ba ta shawara, ga mutane, ga samari wanda ba su da aikin yi, a ɗauke su a ba su tarbiyya su kare ƙasarsu su kare kansu. Su waɗannan mutane da ke ai mutane ne irinmu, ba aljannu ba ne, kuma ba sun fi mutane ba ne wato wani kumaji, bindiga nan ne kawai, kuma ba sun fi mutane ba ne yawa. Su mutanen da ke waɗannan garuruwa in za a zo a kan tsari a ba su makamai za su kare kansu, don suna da yawa, sun san wanda ke masu wannan. Amma dai an bar mutane sun zama kara zube, wato an ƙasar tattalin arzikinsu, an kassara su, ana kashe su, an wulaƙanta su. Wannan dole wato mutane wato a yi kuka da wannan. Wannan su kansu su mutanen, kamar yadda na fara cewa dole a koma ga Allah. Fitina ba ta zuwa sai mutane in sun bar kan hanyar Allah. In mutane sun bar kan hanyar Allah, to Allah zai jarabe su. Don haka in aka koma kan hanyar Allah, to insha Allah Allah ta'ala zai kawo. A koma da addu'o'i, a koma da bautawa Allah, a koma da jin tsoron Allah, gar a koma da sharholiya da baɗala da lalaci wanda ake iri na da. To sannan kuma ga sauran mutane, ga ainihin hukuma, duk wani abu da za a yi kira, to a yi abin da ake ce ma constructive gyara, kira da gyara wanda zai zama Zai gyara mutane, wato zai nusantar da hukuma shin me ya kamata a yi. Tsaron nan ga yadda ya kamata a fuskance shi, ga yadda ya kamata a yi. Su waɗannan da ke wannan aiki, za mu kira gare su su tuba, su bar kashe-kashen nan. In ba za su tuba ba, to ainihin kaga duk wanda wannan, wato ina so ne in yi bayani akan babin masu cewa a yi sulhu da su, ga a yi sulhu da su. Shekara da shekaru mutanen ƙasar nan an manta da waɗannan mutane na daji, wato su Fulanin daji. An koma kawai ana ta rigima, wannan ya ce ma wancan addinin shi ba daidai ba, wancan kai ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza, ba zan bi ka sallah ba, ba zan ci naman ka. Ga aikin da'awa can, ga aikin da za a ba mutane hanya su fahimta, an basu a cikin jahilci. Wannan shi ya kama wannan. An bar mutane na al'umma a can daji, ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da titinmu, ba ruwansu da ruwanmu, ba ruwansu da menene hanya da talabishin. Don haka sai zama sun fara irin nasu tunanin wanda wato abin nan, wanda tun lokacin nan, shekarun nan, malaman nan da ke ta taruwa a gari, wannan ya jefa ma wannan kalasan, wannan ya jefa ma wannan kalamin, wannan ya jaya da wannan. Can daji ya kamata su je su dinga musuluntar da ko kuma su nusantar da irin waɗannan mutane na musulmi ne amma sun yi nisa da musulunci. Wannan kenan. Sannan kuma a cikinsu wanda zai tuba, to muna fata ya tuba. Wanda ba zai tuba ba, to Allah ta'ala gashi ga ka, Allah ta'ala za ka iya mashi. Wato a ɗauki mataki mai zafi a kansu, ga waɗanda ba za su tuba ba, ga waɗanda su sun yi nisa, ga waɗanda shan jinin mutane da kashe mutane ya zama sana'a, to dole a ɗauki mataki a kauda su. Wanda kuma za su tuba, to su tuba, a gyara su, a sanya su a hanya. To assalamu alaikum warahmatullahi.